Amma za mu ji daga agro dealer, shin wannan tsari agro dealer na su manoman masara ne ko na shinkafa a wannan gaba? Ranka daɗe, za mu so mu san cikakken suna da kuma wannan tsari.
To, alhamdulillahi, sunana Mustapha Said Abubakar. Ni ne agro dealer na Albushara Global Resources, kamar yadda za ku gani a rubuce a cikin banner ɗinmu gashi can. Sannan mu ne masu jami'an kula da raba kayayyaki ƙarƙashin gwamnatin tarayya, shirin gwamnatin tarayya na ba da kayayyakin noman rani na shinkafa. Kamar yadda aka sani, program da ya gabata wancan an yi shi ne akan tsarin noman alkama. Wannan karan kuma sai gwamnatin tarayya ta zo da tsari na shiri na noman rani na kayan noman shinkafa.
Akwai tsarin da muka cimma makamancin wannan sai da aka kwashe wurin 'yan tashi domin mun ta cimma rikita. Amma sai abun ban sha'awa, a wannan karo ba mu ji kowane manomi ɗaya ya yi ƙorafi ba. Shin me sirrin? Kun koma ne kun sake karatun ta natsu tsakaninku da ma'aikatar gona ta tarayya kafin ku shigo, ko ya abin yake?
To, dama duk aiki irin wannan bai rasa ƙalubale ko ya kenan. Sannan kuma maganin ƙalubalen a yi maganin shi domin kada a ƙara samun koma baya. To, wannan karan tsarin da aka zo da shi shine duk manomi na farko sai ya zo da ainihin wayar da aka mishi text. Ba magana ka rubuto ta, yawa aiko da saƙo, rubutaccen saƙo kenan. Zai zo da wannan waya, za mu duba ainihin wayar tashi. Idan muka duba za mu ga wannan saƙo da aka tura mishi, za mu shiga a cikin device ɗinmu na kwamfuta. Idan muka shiga da shi, sunan shi ya bayyana, sannan kuma zai haɗa mana da hoton shi da ID card. Wannan zai tabbatar da cewa shi ne da kanshi ya zo kuma haƙƙin shi ne. A ID card ɗin da ake buƙata shine katin ɗan ƙasa. Shine abu yawa national ID card a taƙaice.
To, kamar su mutane nawa suka amfana da wannan tsari?
To, a wannan tsari, a wannan karan gwamnatin tarayya ta tsara cewa mutum 200 a kowace center, kamar center ɗinmu da yawan mutum 200 ne. Amma a iya samun wasu centers ɗin saboda yawan manoma da kuma ainihin tsarin da gwamnati ta zo da shi a samu sama da haka ko ƙasa da haka. Amma kamar wannan center tamu, insha Allah mutum 200 ne, muna da kayan su, kuma duk in suka zo za mu yi musu wannan screening mu tabbatar da cewa mun ba mutum 200.
Zuwa kwanaki nawa kuke sa ran ku kammala wannan aiki?
Ya danganta ga yanayin turn out ko kuma bullowar mutane, yanayin yadda suka zo. Inda a ce mun fara yau, ina sa ran Allah za mu iya mutum kusan 100 insha Allah. To, amma yanayin zuwan mutane, yanayin tsarin gama aikin mu, in Allah ya sa mutane sun zo yau, sun zo gobe, ƙata ta zuwa jibi ko gata insha Allah.
To, su waɗanda suka samu waɗannan saƙonni, wani tsari kuka san su kasance?
Na'am.
Kamar yadda ka faɗi, akwai ƙalubale, akwai nasara ga ayyuka.
Na'am.
Za ka cimma ƙalubale ya fi yawa. Akwai ƙila wani a samu bambancin saƙo irin bayanan da muka cimma a baya.
Na'am.
Za ka ga wani an mai saƙo so uku ko kuma ma an yi saƙo ba wannan center yake ba. Ƙila wani yana santar Gumi ko Bakura, amma ya zo nan ya ce lalle sai an ba shi kaya.
Haka yake, ƙwarai da
Shin menene tsarin da kuka bullo da shi?
Tsari da muka zo da shi shine wannan ƙa'ida ta gwamnatin tarayya ita muke bi. In mun kauce wannan ƙa'ida, tabbas za mu samu matsala. Shine cewar mutum ya zo da text ɗin shi, a text na indicating cewa ku sau bi, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma akwai number waya wadda da wannan number ɗin aka mishi text. Shine abu na biyu. Idan muka shigar da wannan number yana cewa ba shi ba ne ba, mukan gaya masa cewa wannan tsari baka cikin shi a wannan ɓangaren. Dan ka yi haƙuri ka ce wani ɓangaren.
Wannan tsarin bashi ne, yaushe ake sa ran a biya?
Wannan tsari kyauta ne gwamnatin tarayya ta ba da. Hasali ma a wasu guraren, ko kuma in ce kamar mu a nan, ba wani abu da za ku gani muna ansa hannun manomi. Ba wani jami'i tsakaninmu da ni da ma'aikata abokin aiki na ko kuma jami'an tsaro da suke karɓar ko sisi a hannun ma'aikaci, a hannun manomi. Wannan tsari kyauta ne, saɓanin wancan wanda ya gabata na noman alkama wanda yake shi kuma wannan zaka ga akwai wani percentage kamar 50% da manomi yake ba da. Wannan ba wani percentage da ake ba da, kyauta ne gwamnatin tarayya.
To, bari mu sake komawa yau wajen mu ya ko waiwaye. Akwai abin da ake ce ma capturing wanda kuke yi na farko, wanda za ku ɗebi data ta shi wanda wannan tsari ya ƙunsa a bashi. So da yawa a ƙasarmu za ka cimma akan ba manomi abu domin ya amfana daidai shi season na rani da ake buƙata. Manomi zai ga season ɗin nan ya wuce. Shin halat ne gare ni, misali ni da na amfana, in karkatar da kayana ma ta yasara da na gina ma, koko haramun ne a matakin tsarin?
To, gaskiyar magana, gwamnatin tarayya kullum abin da take ƙoƙari shine inganta rayuwar mutane da kuma ci gaban su. Muna ganin bai dace ba a ba mutum abu ya karkatar da shi ta hanya bai dace ba. Tsari ne noman rani aka zo, kuma mafi yawancin manomi zaka samu ko dai noman rani ko kuma na damuna. Idan wani lokaci ya wuce kuma sun lokaci zai ƙara dawowa, zai ƙara amfani da wannan abu. To, idan manomi lokaci ya wuce na noman rani, ga damuna nan ta zo kuma akwai ruwa, har yanzu ana shuka wasu guraren. To, muna ganin Allah ya da bai dace a ce manomi ya karkatar da wannan kayan.
To, a ƙarshe wani kira kuke da shi?
Kira ga al'umma ko gwamnati ko Al'umma masu To, kiran da muke da manoma har kullum shine a zauna lafiya, a kuma amfani da abin da ya kamata, kuma a ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa.
Al'umma da manoma.
Wannan shine kiran mu ga al'umma.
To, mun gode. Shiri na noman rani da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da tallafin kayan noma kyauta. A mai gida, mai cikakken suna?
Sunana Sanusi Bala.
To, a gaban ka jami'in Agro Dealers ya yi bayani. Shin duk bayanan da ya faɗi halatta ne ko akwai taliki a cikin waɗannan?
Gaskiya ne. Bayanin da ya daidai ne ai. Bisa gaskiya bayanin da ya haka yake. Tsarin da an ka ɗauko ya saba daga wancan. Wanga da an kai an yi tsari bisa ga gaskiya. Kuma gashi nan kowa ba faɗa ba faɗa ne. An tsara abun yadda ya dace. Saboda haka gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske ga ita federal government da kuma ma'aikatar gona bisa ga ƙoƙarin ta yi ta ba manoma kaya kuma kyauta. Ko kwabo ba an sa gare mu ba. Eh.
To, wani alƙawari za ku yi a ƙarshe na yin aiki da kayan da aka
Alƙawari, dama mu manoma ne, mun riga mun saba noma. Saboda haka duk kayan ga insha Allah ga gona za mu riga mun ka abin gansu. Inda ƙasar mu take da matsalar na abin ga abinci, to insha Allah wanga karo tun ga kayan aiki, kaga gona kawai za mu je mu ci gaba da abin ga. Tun an kun ka duba taki yanzu an ka je kasuwa abin ga nawa ake sai da shi? Ya kai 45,000, 50,000. Amma yanzu gashi an zo an baka guda uku kuma kyauta. Aka ga sai da mu ce alhamdulillah.
Cikin minti ɗaya ƙalilan za ka ga wannan kaya da ka amfana da shi zai kai kamar zamban naira nawa a misali?
Eh to, A misali ina iya cewa na iya kai 120,000 misali, ni ga na kwatance. Yawa.
Mu san sunanki da matsayinki.
Sunana representative daga Federal Ministry of Agric.
Kamar wakiliya ta musamman mai sanya idanu kan su bayanan waɗanda za su amfana.
Yadda za a raba kayan ba.
To, a kun kwashe kamar kwana nawa kuna gabatar da wannan program ko
To, mu dai nan center yau muka fara gaskiya.
To, wane ƙalubale kuka fuskanta da soma shi wannan aiki?
Gaskiya babu.
To, babu. Zuwa yaushe kuke sa ran za ku gama?
To, ya danganta da yanayin hitowar mutane da kuma text messages ɗin da aka turo.
Wane matakai ake bi a amfana da wannan tsari, tunda an ce wannan tsari ne na tallafa ma ƙananan manoma da gwamnatin tarayyar Najeriya ke a ƙarƙashin ma'aikatar gona ta tarayya?
To, gaskiya yawanci to ƙarƙashin ƙungiyoyinsu ne za su yi registration, ta haka nan za a haɗa list da za a tura. Daga nan mutum ya samu text, shi za a yi amfani da shi wajen clearing ɗin shi.
Kamar wajen tantance shi kenan ko tabbatar da
Kahin a bashi kaya. Shi saƙon da aka turowa shi zai nuna alamun cewa ka cancanci wanda zai amfana cikin ƙarƙashin wannan program ɗin da ake yi.
Wane kira gare ku ga mutanen da suka amfana da wannan tsari? Kamar yadda muka tambayi shi shugaban ku cewa za ki ga mafi akasari gwamnatin tarayya ta ɓullo ne da kyakkyawan manufa don manoma su amfana, amma ƙarshe kayayyakin za ka zo ka cin masu a kasuwa ko makamancin wannan. Shin akwai kira ko wasu ƙa'idoji da in aka kama ɗaya daga cikin wanda ya saɓa wannan ƙila za a ce za a hukunta ko na gaba ba za a sake ba shi?
To, ƙa'ida dai babu, amma dai yadda ake so an yi so in an baka ka yi amfani da shi ta inda ya kamata. Ba a so in ka an baka ka karkatar da shi, saboda wannan yana ƙarƙashin dry season, noman rani kenan. Dalilin da yasa ya kamata a ce cikin package ɗin akwai seed, iri na shinkafa. To, saboda aikin ya zo ƙurarren lokaci, shi yasa sai aka bada taki kawai, sai maganin ƙwari, babu iri.
Da ake yi. To, a ƙarshe wane kira gare ki ga waɗanda za a tantance a wannan wuri da kuma tsarin da aka ɓullo, musamman sha'ani na na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa? Na tambayi shugaban ku cewa za ki ga wani ƙila ya samu text ko saƙonni guda biyu, wani uku ya samu, amma ƙila ba san ta shi ba ne, zai zo kuma ya nemi a ce a bashi kayayyaki.
Gaskiya wannan karon ba a samu wannan ba, yawanci zaka ga kowa text guda ɗaya ne an ka turo mishi.
Akwai kira
Da To, fata su yi amfani da aikin nan, wai kayan nan da aka ba su yadda ya kamata.
ga manoma?
Ka a karkatar da su ta hanyar da ba nan ya aka ce su yi ba.
Muna godiya sosai. Biki na noman damina. Ka dai ji abin da jami'ai suka faɗi, ni za ka ƙara haske a kai?
So alhamdulillahi, kamar da kaji sun yi bayani, wannan shine tsari wanda tun daga Federal Ministry of Agric suka tsaro na cewa duk mutumin da an kai ma text ya zo ya anshi kaya kyauta, babu ko sisin kwabo. Bayan ya anshi kaya kyauta, sannan kuma a sa hoton shi da form, sannan a tabbatar da an bashi kaya nan domin ya taya noma. To, a bisa haka ne aka raba batch ɗin biyu, aka yi batch A, aka yi batch B. An yi batch A, alhamdulillah, gurgurun mutane sun samu, amma akwai korafi. Da yake ita rayuwa haka take. To, korafin da akwai na wasu cewa kamar an yi overtax na abubuwa.
Wanda kuma adadin da aka ɗauki mutanen na a yi text kuma shine aka yi, kuma aka kira mutanen nan aka ba su kayan su da farko. Yanzu ana batch B na cewa sai an tabbatar da an kawo takin nan complete domin mutanen da aka yi text nan su amfana. Kuma a bisa haka ake, an zo mutane sun taru, kuma ga ana bin doka da tsari kamar wanda su suka tsara ga yanzu. Muna nan, mu muna zuwa nan wurin ne domin sa ido. Duka inda muka ga cewa akwai rashin adalci ko kuma wani abu wanda zai kawo tashin hankali ga wannan, mu yi ƙoƙari mu yi kira domin ba da shawara na farko. Idan aka anshi kiran mu, aka ɗauki shawarar mu ne domin a bi tsari kowa ya kai ga abun nan, shikenan magana ta kare. Idan muka ga akwai akasin haka nan, wani abu ya shigo wanda yake cewa ana iya zanna kayan mutane ko wani abu makamancin haka, ko kuma saƙon ba zai kai ba, kuma ba za mu yadda ba, domin kaya na jihar Zamfara ne. Sannan gwamnatin Najeriya ita ta yi umarni na cewa a yi ma mutane test kuma a ba su kayan nan domin su su inganta gonarsu. To a bisa haka muke. Idan mu haka an samu akasin haka kuma ba za mu yadda ba, za mu yi tsaye kan daka na cewa saƙon da an kai aiko sai ya kai ga kowa insha Allah.
To wancan tsarin da ka yi magana, kun kai ma ma'aikatar gona ta tarayya wannan korafi na yawan tura saƙonni da ake?
Eh, alhamdulillah, tuka farko da aka fara yi na alkama an samu wannan akasi wanda jami'an tsaro sun shigo ciki kuma aka ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka, aka yi aka ƙare lafiya. Wanga abu na biyu da ya zo, idan aka samu ƙorafi an yi complain, kuma alhamdulillah sun ji kuma suka bi tsari, aka yi abun na aka ƙare shi successfully. Yanzu ga batch B kuma an fara yau, wanda kun yi interview daga ma'aikatan gonan nan da sauran wasu hukumomi wanda an ka turo domin kula da wannan abu na tabbatar da cewa an yi abun nan kamar wanda ya kamata. So alhamdulillahi yanzu aiki yana tafiya daidai. So idan akwai wani ƙorafi kafin ku bar gurin ga ko kuma daga nan zuwa gobe kuma za mu gaya muku cewa akwai damuwa ko rashin damuwa.
Akwai wani amininka ko abokinka wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ba wa mukami na ɓangaren ma'aikatan gona, wato IFAD, Baciri S. Fulani. Shin ya za ka bayyana mana nagartin ƙwazon shi da ƙwarewar shi wajen nauyin da aka ɗora masa? Zai sauka ko akwai shawarar?
Eh, so alhamdulillahi, duk da yake ba wuri guda muke ba, amma dai amini na ne kuma yayana, kamar yayana ne.
Kamanya ba.
Abin da annan kaga kana magana ne akan mai girma gwamna ya mai mukami. So kuma yakan iya yiwa kila ba jam'iyyar mu guda da shi Eh, gwamna na Ai idan ana magana na cewa idan ana magana na party, to dole za ka yi magana akan abin da ya kamata.
ba. Kai ba gwamnan ka ba ne. da maganar jam'iyya.
Mai yawanci wanda za ka ga an kwamishina ba ne aka magana akai. Abin da aka magana akai ingancin mutumin da an ka ba mukami, ko ba shi ba ne aka magana akan shi. So abin da aka magana shi Baciri mutum ne wanda yana da inganci, domin mutum ne wanda ka son gaskiya kuma yana riƙe amana. Sannan mutum ne wanda he is very hard working, duk abin da ka sa shi zai iya kai ne, sai abu ya kasa sannan yi. Amma dai na san an bashi assignment da yawa na talakawa tun kafin ma a bashi mukami, kuma alhamdulillahi yana kiyayewa, yana tsarewa, kuma yana taimakon jama'a. So wannan mukami da aka bashi muna goyon baya ko muna taya shi murna. Da wani litin abin da za mu yi mashi shine addu'a. Wannan mukami da anka bashi, Ubangiji Allah ka tsare mashi, kuma Allah ka sa yayi aikin nan kamar da ya kamata. Nauyin da an ka aza mashi sama, Allah ka bashi ikon sauke shi.
Ƙarshe cikin minti 1, wani kira za ka yi ga manoman da suka amfana da waɗannan?
So kiran da zan yi ga manoman da suka amfana shine, so kowa an ka ba kayan ya ƙoƙari ya kai su gona, domin cewa taki kowa ya san cewa yana da tsada.
Anya kuna
Shine sa to abin da ana akwai yan kasuwa yanzu irin maganin da aka sa wani ya riga ya hesa shi, don haka duk wanda ya sayar da dan magani ne, to sauran taki ya gona da shi. Shi da ya kamata, domin ana son abinci ya walta kamar wanda ake hasashe cewa nan da 2025 ko 26 abinci yana iya wuya. So amma yin haka, idan ka samu an tallafa ma da taki, ba ƙaramin taimako ba ne. Wannan zai ƙara ma ƙarfin gwiwa na cewa ka shiga gonarka ka yi noma kana cikin nishaɗi. In kuma lokaci ya ka cire gonarka cikin jin daɗi, ka sayar da na sayarwa, kuma saura ka aje shi domin ka ciyar da gidanka. To muna godiya Allah.